Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 42. Na shaida mata abin da na shirya zan yi. Cikin sanyin jiki ta kalle ni ta ce min, amma da ƙarar shi gida kika kai aka tsawatar mishi ina ganin da ya fi. Na ce ba zan iya ba, ba zan je ina ɓata shi a gaban iyayen shi ba. Tun da aka yi haka na kama kaina sosai, girki gida dai gaba ɗaya na daina yi, sai dai in sa masu aiki su yi. Kullum kuma ba na wani cewa ga wata rana ta girkin Lailatu, Yaya Almu kuma ko kallon inda yake ba na yi. Balle in je in yi mishi wata magana. In dai na ce mishi ina kwana ina gajiya to shi kenan sai kuma gobe. Cikin raina dai na san abin da nake shiryawa. Ran nan bayan fitar Yaya Almu da rana sai na yi mishi waya na ce mishi, larura ta same ni yanzu zan fita. Ban jira na ji amsar shi ba don na san cewa zai yi bai yarda ba, na maza kuma na kashe wayar na ficewa ta daga gidan. Na je na gama abin da zan yi na dawo sai na same shi a tsakar gida a tsaye cikin huci, ina kika je? Na maza na buɗe jakata na ɗebo mishi magunguna na nuna mishi. Na ce ƙurarrajin baki sun dame ni. Ya kawar da kai daga magungunan yana faɗin, tuntuni da kika fita kina wurin siyan maganin ƙurajen bakin? Na ce i, na shige ɗakina ban sake sauraron shi ba. Wata guda bayan wannan lokacin ina kwance a ɗakina da daddare, misalin 12:30 sai kawai na ga Yaya Almu ya shigo ɗakina. Alhalin girkin na Lailatu ne. Na zuba mishi ido ina kallon shi cikin mamaki, gashi kuma babu alamar walwala a fuskar shi. Na zuba ido ina kallon shi cikin sauraro sai kawai na ji ya ce min, wai me kike nufi ne da wannan abin da kike yi min? Wai ni haihuwar nan wani ne yake ba da ita Rabi da za ki je kina yi min surƙullen da ban san dalilin shi ba? Cikin natsuwa na kalle shi na ce mishi me na yi maka? Ya ce kar ki ce min baki san komai ba don na riga an tabbatar da cewar ke ce kika yi abin da kika shiga tsakanina da Lailatu. Duk sanda zan kusance ta in rasa ƙarfi saboda kina tsoron kar ta sake samun wani cikin. To akwai baƙin ciki na a tsakanina da ke? Na zuba wa Yaya Almu ido ina kallon shi cikin kaɗuwa. Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce mishi darajar aure da ke tsakaninmu da kuma na iyayen da suka haife mu na yafe maka duk abin da kake yi min. Na juya na gyara kwanciyata tare da cewar amma daga yau ka gama. Washegari da safe yana wurin Lailatu ina jin ta tana kuka. Shi kuma yana ta ba ta haƙuri tare da yi mata alƙawarin ɗaukar mataki kan abin da ke faruwa. Na sa makulli na kulle wurina na kira Tambayi na ba ta kuɗi na ce su raba. Na kuma kira Baba Talatu muka fice daga gidan. Ina za mu uwar ɗakina? Na ce mata ke dai zuba ido kawai ki gani. Baba ta ce to. Titin Sultan na kai mu na yi tafiya ta cikin layin da ke tsakanin bishiyoyi. Ban yi wata tafiya mai yawa ba na saki babban titin na koma kan wanda ya nemi yamma. Gaban wata ƙatuwar katanga na je na tsaya. Na yi hon mai gadi ya zo ya buɗe min ƙofa na shige ciki. Sai da ya rufe ƙofar ya biyo bayana muka gaisa sannan ya koma wurin shi. Ni ma na nufi cikin gidan sosai sai da na je muka gaisa da matar gidan da ke zaune a boys quarters wacce ta mai gidan ce. Sannan na dawo na sa makulli na buɗe asalin gidan muka shiga ciki. Ni da Baba Talatu. Ajiye jakata kawai ne na shige wani ɗaki mai banɗaki na yi alwala na yi sallah raka'a biyu. Na yi addu'o'ina na shafa sannan na fito na samu Baba Talatu ita kaɗai a falo. Tana zaune sai kalle-kalle take yi. Na kalle ta na yi murmushi na ce, gidan da na saya ne wannan Baba. Hannu biyu ta saka ta dafa ƙirjinta alamar kaɗuwa da mamaki. Na ce mata kishiya ce ta koro ni Baba, sai ki zo ki yi renona a yau ke uwa ce. Duk inda za ni tare da ke zan tafi, tunda ni ma kishiyar ta koro ni yanzu sai ki je ki ɗebo mana 'yan jikokinki guda biyu. Ki kawo mana su su taya mu zaman gidan nan. Baba Talatu ta zuba min ido cikin mamaki tana kallo na. Ke kika sayi gidan nan kika gyara shi haka uwar ɗakina? Na ce mata i Baba ko baki yarda ba ne? Ta yi maza ta ce a'a uwar ɗakina ai baki da irin wannan wasan na dai ƙara jinjina wa al'amarinki ne. Na ce mata tashi ma mu je ki ga wurin sosai, na zaga da ita wurin na nuna mata ko'ina. Ta yaba cikin murna da addu'o'i masu daɗi, sai kuma na ga ta fashe da kuka. Na yi maza na tambaye ta dalili sai ta ce min to baban gida fa. Na kalle ta cikin sanyin jiki na ce mata to yaya zan yi da shi Baba? Ba zan iya wannan zaman ba, ai gara kawai mu yi nesa da juna. Sai wajen yamma na yi wa Umma a dalilin na kasa ɓoye mata kaina, don na san za ta shiga tsananin damuwa. Ina tura mata text ɗin kuma na yi maza na sake rufe wayata. Ni da Baba Talatu muna zaune abinmu, zaman mu gwanin daɗi hankalinmu kwance. Babu wata fitina girkinmu kawai muke yi mu ci sai mu yi kallo. In dare ya yi mu kwanta da wuri saboda 2:30 na yi za mu farka ba kuma za mu sake kwanciya ba sai gari ya waye bayan sallar asuba. Tun muna da kwana 4 a gidan Baba Talatu ta sanya ni a gaba sai lallai na buɗe wayata da tata da na rufe don a san inda muke.
Ai ko ba komai yanzu ta san Yaya Almu ya gane kuren shi kan abubuwan da yake ta yi min. Na yi murmushi na ce, Yaya Almu, ai yanzu Lailatu da 'yarta ke ne damuwar shi. Ta ce, wane shi, dan dai kawai yana ganin ki ne. Baba Talatu ta yi matuƙar kaɗuwa da ganin gidan da na mallaka na kuma gyara sannan na ƙawata shi da kayan alatu. Muna zaune da ita a bayan gidan cikin harabar da ke bayan shan iska muke yi. Ta kalle ni ta ce min, ni kuwa uwar ɗakina yaya aka yi kika samu kika mallaki wannan wuri haka? Na yi murmushi na ce komai nawa na sayar Baba, har da sabuwar motar da Baba ya bani. Da duk kayan kwalliyata, ko wannan sarƙar da ke jikina abin da ya sa na bar ta, don Umma ta ce min ta mahaifiyata ce, na kuma haɗa da ajiyata tuntuni. Baba ta yi murmushi, addu'a kawai take yi. Ita kam ta gamsu ta yarda cewar wai ni ɗin jaruma ce. Don rago baya iya yi wa kanshi maganin abin takaicin da ya dame shi. Satin mu biyu cif a gidan, ran nan ina kwance a ɗaki bayan na idar da sallar walha, sai kawai na miƙa hannu na ɗauko wayata da ke ajiye kan mirrors. Na sa hannu na buɗe wayar, nan da nan sai ga saƙonni suna ta shigowa da sauri har wajen guda biyar. Saƙon da na ga lambar Baba a kai na fara buɗewa, ga abin da na gani. Anya uwata kin kyauta min wannan abin da kika yi? Kafin in kai ƙarshen saƙon sai kawai ga wayar Yaya Junaidu ta shigo. Kasa bijire mata na yi, don haka na ɗauka da sauri ya tambaye ni kina ina ne Adawiya? Na gaya mishi na maida wayar na ajiye. Awowi 2 bayan nan sai kawai na ji wayar Yaya Junaidu yana shaida min isowar shi ƙofar gida. Na yi maza na ce wa mai gadi ya buɗe mishi. Ban yi zaton ganin shi tare da wani ba, don haka na ce ya shigo falon. Sai kawai na gan shi tare da Baba. A kiɗime na durƙusa a ƙasa ina yi mishi sannu da zuwa. Bai amsa ba sai ya ce min wuce mu tafi. Ban yi magana ba, na maza na bi bayan shi zuwa cikin motar da suka zo a ciki. Shi ma Yaya Junaidu ya gama kalla gidan ya taso Baba Talatu a gaba suka zo suka shiga. Ya fara tuƙi. Har muka isa gidan Yaya Almu babu wanda ya ce komai. In ban da ni da nake ta famar kuka saboda na gane mai da ni zai yi. Kai tsaye Baba ya tasa ni a gaba har cikin falo na shi da Yaya Junaidu. Zuwan shi gidan Yaya Almu na farko kenan. Da sauri Yaya Almun ya fito yana yi mishi sannu da zuwa, bai tanka mishi ba. Ya kalle ni ya ce min nan na ce miki ki zauna, umarnin da na baki kenan. Ya juya ya fita ya tafi. Yaya Almu ya shigo yana yi min sannu da zuwa tare da tambaya ta inda na tafi. Ban tanka mishi ba, na dai gane kawai hankula sun tashi saboda daga shi har Lailatun sun shiga cikin hankalinsu. Ban ga su Tambayi ba, ban kuma tambayi inda suke ba. Sai wata sabuwar mai aikin. Dare na yi Yaya Almu ya shigo don dama yana ta nuna zumuɗi da farin ciki kan dawowa na. Na ce mishi ba na dawo zama ba ne, balle a yi rabon kwana da ni. Na zo sauraron hukuncin da Baba zai zartar ne a tsakaninmu. Fafur na ƙi sauraron komai daga Yaya Almu, balle kuma wata Lailatu. Na ma daina ganin Rabi'atu in sa hannu in ɗauke ta, balle a yi min wulaƙanci. Girki ko in na yi, ni da Baba Talatu nake zubawa, in bar saura a nan mai so ya ɗiba. Sati guda cif da dawowa na sai ga Umma Amarya ta zo da sassafe, ina zaune a ƙasa a gabanta. Bayan na gama shirya mata abin karyawa, shi ma Yaya Almu ya zo ya gaishe ta ya kuma ƙi fita, don ya san Baba ne ya turo ta. Sai ta ce min Alhaji ne ya turo ni in zo ki yi min bayani kan abin da ke faruwa. Bayani na dalla-dalla na yi wa Umma tun daga farkon zuwan Lailatu gidan har kawo ranar da na bar gidan. Ban rage komai ba tun daga girkin wata 8 da ya sa ni babu sannu babu madalla. Har kawo marina da ta yi a gaban shi da hukuncin da ya yi na sanya Lailatu ta rama dukan da na yi mata. Kawo kan cewar da ya yi na yi asirin da na raba shi da ita don kar ta sake haihuwa. Babu abin da ban gaya mata ba, har da maganganun shi na cewar baƙin ciki zai kashe ni. Shiru ta yi tamkar wacce ruwa ya cinye ta, bata ce komai ba sai shi Yaya Almu ne ya ɗaga shirin yayi yawa. Ya ce amma Umma ta maza ta katse shi ta ce ba wurinka ya aiko ni ba, ka bari sai ya ce yana so ya ji naka. Sai ka yi wa wanda ya turo maka bayani. To nan fa an samu mishkila kaɗan ko da yawa zan ce ma saboda an samu tsallaken pages da yawa wallahi. Dan nan inda muke, inda za mu faɗa har ita wa take Rabi'atun ta samu ciki ta haifi 'yan biyu duk maza. To amma gaskiya an samu tsallake, ban san ya pages ɗin na baya suka yi ba don na neme su ban gan su ba. So da yake dai tsohon littafi ne, amma dai na san daidai gwargwado alhamdulillah mun fahimci labarin. To amma gaskiya ya kamata nan a ce mun same shi saboda labarin ya fara ɗauko daɗi. Ya kamata a ce mun ji ya ake ƙarkewa da ita Lailatun, kuma ya ita Rabi'atun har take samun cikin ta haihu. Kuma yaya suke yin farin cikin. To nan inda za mu karanta har ma an zo zancen suna.
To kun ga kenan an samu tsallake sosai, kuma ba mu ji hukuncin da baban ya yanke ba akan maganganun da ta faɗa. To sai dai in ce a yi haƙuri, amma gaskiya an samu tsallaken pages. Yanda Baba ya tura sunan Abdulhakam Katagum ya bar wa Baban Tudu zaɓin sunan da za a sanya wa jariri, haka shi ma Yaya Almu ya tura raɗin sunan Katagum. Sai dai shi Yaya Junaidu ya bar wa zaɓin sunan da za a sanya wa jariran. Don haka ranar suna da sassafe bayan an yi kiran suna a can, sai ya yi waya ya faɗi sunan yaran Jabir da Jibrin. Muka yi sunan ma a Kaduna, su ma su Umma suka yi nasu sunan a gida. An yi suna da kwana 5 Umma ƙarama ta tafi, tana barin gidan kuwa na tsuke wa Yaya Almu fuska. Ya tasa ni a gaba yana son sanin dalili, na ce mishi to dama muna magana da juna ne Yaya Almu. Ai gaba kake yi da ni, ba sai mu ci gaba ba kawai. Ya ce amma bai wuce ba. Na ce da aka yi me ya wuce? Ina halin rashin lafiya baka ji tausayina ba, kana fushi da ni. Sai na samu lafiyar ka ce ya wuce. Ai mu yi ta yi kawai. Ya kalle ni ya ce ba ki da hankali Rabi. Na maza na ce mishi da sannu ai zan yi. Muna cikin wannan zaman ni da shi sai kuma Lailatu ta fito da wata ƙa'ida. Wai ba ta yarda da shigowar da yake yi wurina ba tun da asubanci kuma ban yin girki, zaman jego nake yi. Ya ce mata haka ake yi Lailatu? Ke da kika yi naki jegon haka ta yi miki? Rikicin ya yi tsanani a tsakaninsu har ta kai ƙarar shi gidansu. Aka musu shari'a, ban san me aka ce mishi ba. Ni dai na ga ya shigo ɗakina ya zo ya zauna ya ce min Rabi taimake ni ki karɓi girkinki yau. Ban ce mishi don me ba. Ban kuma ce mishi ba zan yi ba, don ba zai yiwu a ce ta ko'ina ba zai ji yadda yake so ba. Don haka sai kawai na ce mishi to. Ya yi matuƙar jin daɗin hakan da na yi. Ya yi min addu'a ya kuma tashi ya fita ya shiga wurin Lailatu. Duk da sati 3 ne kawai da haihuwata, Baba Talatu tana gama abincin gidan da na sa ta ta yi, sai na fito ina sanye da kayan sanyi na suturta jikina. Na shiga kicin na shirya mishi abincin shi da lokacin kwanciya ya kuwa. Shigowa ya sallami Marka da Baba Talatu da ke taya ni kwana da yaran. Ya ce musu su tafi wurinsu sai da safe, shi zai taya ni duba yara. Suna cikin gadajensu mu ma muna namu. Na kalli Yaya Almu na ce mishi kai Yaya Almu jego fa nake yi. Ya ce na fi kowa sani tun daga 'yan tagwaye biyu can ina kallo. Waɗanda Ubangiji ya azurta ni da su, amma hakan ba zai hana ni in yi abin da na ga zan iya ba. Jego mai daɗi ne ran girki na ina manne jikin mijina, a haka muke kwana. In yara sun motsa kan in tashi ya riga ni zai yi musu komai sai dai ya miƙo min su. Ina daga kwance in ba su nono, in sun sha sun ƙoshi ya mai da su wurin kwanciyarsu. Sannan ya dawo mu kwanta maimakon in takura sai kuma na gani gata ma ta yi min. In ba ni ce da girki ba kuwa ba na jiran sai ya zo ganin su, ana gama musu wanka da gyara. In na ba su nono suka ƙoshi sai in ce a kai mishi su. Ni ma in kintsa in yi kwanciyata, in yi ta bacci na mai daɗi. Kafin in yi wata guda daga ni har su mun yi gwanin sha'awa. To masu saurare, bari mu dakata a nan.